Safira ta fara da cewa, ta ce baya son ta.
Wai na ce duk inda ka shiga, duk inda ka zaga, har yau ba a daina magana akan Ahmad da Safira ba. Shi kuma jangwarzon da ake ta kan haya baba akan shi, gashi nan kun gashi yana shagali, yana ya je biki, gashi yana ta kan kashe kuɗi abin shi. Shine ake ta kan cewa maza fa su zuciyarsu fa ba ruwansu kawai, gashi nan dai kun gani. Daga ƙarshe ma Ahmad ya yi status akan cewa shi fa babu abin da ya dame shi da masu magana. Za a yi a ƙare, kowa ya faɗi abin da ya ga dama, amma shi ba zai ce komai ba saboda abubuwan gaban shi sun ishe shi. To Safira ta yi post, gashi nan kamar yadda kuke gani, ta ce ta yi karama da irin abubuwan da ke faruwa a rayuwarta. Gashi na wasu maganganun ba san yadda zan fasara shi ba, amma wanda ya gane yadda zai fasara sauran ya fasara shi. Amma ta ce duk da saki uku da yi wa wancan uwar gidan tasa, kuma da shaidu da malamai da suke wurin, amma saboda kuɗi ya rufe musu ido, ita ma kawai gani ta yi a online kawai akan ya dawo da matar shi. Ta ce boka people, masu bin boka kawai, waye ya tashi ya dawo dai gashi nan. Ta ce tunda namiji ne, gashi nan ta bar muku, ku je ku cinye shi. Allah sarki soyayya! Kun ga nan Ahmad da Safira ne, na ga muku tun suna yan goma sha sha ɗinsu, tun suna ƙanana ƙanana suke soyayya, tun bata san Ahmad zai zama abin da ya zama a yanzu ba. Nan da ita da shi ne fa, kai rayuwa sirri. Wata ta ji jiki a hannun namiji, gashi nan kuna gani, tace zafin so ya fi na haihuwa. Tsakani da Allah, wani idan Allah bai jarabce ka ko bai jarabce ki da so da ƙaunar wani ba, ki gode ma Allah. Saboda gashi nan dai kuna gani wata ta ce zafin so ya fi na haihuwa. To Allah kai mana tsari da zafin so. Kamar yadda kuke gani, Safira ta fara yin post da yaren French ne, ta rubuta abubuwa, dogon rubutu da French. Bayan gulmace gulmace da surutu da ake akan mijinta ya dawo da uwar gidansa, ana jira a ga me zai faru, kawai sai wannan rubutun French din ya fito a tai wannan postin rubutun French da mutane suka fara, to ga gulma kuma ba mu san yadda za a yi shi ba. Mutane suka ce ga Chat GPT, ai ko baka iya yare ba, duk yaren da aka rubuta maka shi ya san kowane yare, kawai a je a tambaye shi menene ta rubuta. Kawai aka je aka dinga tambayar su. To shine fa kuka gani masu fasara da Hausa suka kawo, masu fasara da Turanci suka kawo. Kamar yadda kuke ganin fasarar da Hausa, inda wata ta yi posting ta ce ga fasarar rubutun zuwa Hausa. Za mu dawo kan abubuwan da suka faru tun daga shekarar 2023 saboda tsawon lokaci da kuma rikitarwar wannan labarin. Mai yiwuwa za a ba da labarin ne a cikin jeren sassa maimakon a cikin rubutu guda ɗaya. Wai na ce ku yi post ku karanta, kar bidiyon ya yi tsayi, amma abin da take faɗa shine za ta bayyana gaskiya dalla dalla saboda abubuwa kowa ya fahimci abin da ke tafiya. Ga fasarar rubutun da Turanci idan da Turanci kake so ka karanta. Safira ta ƙara yin wannan rubutun, take cewa ta yi magana ne saboda ta kare mutuncin mijinta a baya saboda abubuwan da ke faruwa, amma bayan rabuwar matan shi da shi, ta ce bayan rabuwar shi da wannan matar, matar ta yi yunƙurin hana shi alaƙa da rabo da ke tsakaninsu, wato wannan diyar tasu. Ta ce yadda ake zafafa mata online, mutane suke ganin laifinta, suke ganin kamar ko ita ce ko waye waye, ake zafafa mata da abubuwa daban-daban a lokacin domin kare mutuncin mijinta. Daga ƙarshe dai mijinta ya sanar da ita cewa ya rabu da matar ne a lokacin da za su bar tsohon gidansu da shi da matar kenan. Ina jin kamar ya gama gini, da shi da matar za su bar tsohon gidansu, ana yana gyara kaya sai ya tarar da wannan padlock din ko a cikin kayan shi. Kuma ita uwar gidan ta taba zuba masa magani a abinci da shi da wani cousin din shi. Yana cikin dalilin da yasa ya rabu da ita uwar gidan kenan. Ta saka wannan hoton, ba sai da na saka wannan ba, and to that blogger and we one family, ku irin wanda kuke nuna cewa kun yi nasara tunda ya dawo da uwar gidansa da waye waye. Tace to wannan shine abin da ya kawo ƙarshen auren wanda kuke son. Ta ce ko kuma yadda mahaifin mijin ya zo gare ni ya sanar ma kowa a family cewa sun binne saniyoyi, saniya da raguna domin a kashe mijinmu a ɗauki kadarorinsa. Ta ce ko kuma yadda mahaifin mijinmu ya ce sun ɗau alwashin cewa zan zauna ba zan taɓa haihuwa ba. Har ya kai ga yayi rantsuwa akan yadda ta matsu. A misali yaɗuwar aurenta, wanda hakan bai faru ba a zahiri, da lokacin da ta yi ƙaryan tana da ciki, aka je asibiti aka duba babu ciki. Da fatan kuna fahimtar wannan rubutun. A taƙaice shi mahaifin mijinsu ne kamar ya zo yake gaya ma Safira, kuma irin yake nuna yadda ita uwar gidan take nuna cewar za ta dawo da abubuwan da ta aikata. To gashi nan dai kuna gani wannan rubutun, shi ba za ku iya postin ku karanta da kyau. Ta dai magana akan shi mijin ne, akan yana son girma sosai, da dan yana ganin kamar waye ya tashi ya dawo, yana ganin kamar ya fi kowa a duniya. Ko ya ne zan saka dai. To gashi nan dai kuna gani wannan rubutun ita uwar gidan ne a lokacin da aka rabu da ita, aka yi mata saki uku. Gashi nan za ku iya karanta da kyau ku gani, ita da kanta ta tabbatar da saki uku ne aka yi mata, ta nuna godiyanta ga masu ƙaunarta wanda suka yi mata addu'a da waye waye. Wannan tun lokacin da aka rabu da ita ne dai haka nan. To online ne suka dawo da shi. To a lokacin da ya post daban-daban, ita ma ta yi kuma ta tabbatar da saki uku ne. Sai kuma yanzu gashi na an ce ta koma gidan shi. To shine dai kuka ga ita Safira take ta kan jin zafin abin, take ce malamai waye waye wanda suka goya masa baya wajen dawo da ita. Ita kuma wannan da kuke ganin ta ana ta kan saka ta, idan aka saka hoton ita Safira, aminiyar ta ce. Idan kuka kalla bikin Safira za ku ga ita ce ta yi mata babban kawar amarya, amma yanzu ta fi kowa jin daɗin saboda sun samu saɓani da Safira, sun yi faɗa, sun yi rikici haka bayan bikin akan ko shi mijin Safira ya dawo yana neman ita wannan ne ko ya ne dai haka nan aka samu aka yi rikici haka nan. To shine yanzu ta fi kowa jin daɗi, za ku gani ta shiga live sai murna sai shewa, irin abubuwan da ita Safiran ba ta jin daɗi a gidan mijinta. To shine fa ake magana ku yi hankali da abokai da ƙawaye. Ƙawaye duk yadda ka kai da ƙawa, idan abu ya shiga tsakaninku tana nuna jin daɗi irin.
Wannan to tun asalin asali wataƙila ba ƙawarki bace, a zuciyarta akwai abin da take ji game da kai. Shi kuma Jangwarzon, na gaya muku, shi babu abin da ya dame shi. Ya faɗa ya ce duk abin da aka ga dama a faɗa a faɗa, shi ba shi da lokacin da zai kawo wani magana ko kuma ba shi da abin da zai ce. Wannan audio din kuma tun kafin Ahmad din ya aure Safira ne da yake gaya mata shi baya ƙaunarta, baya santa. To kuma haka din dai gashi daga ƙarshe kuma ta zo ta aure shi, ko na ce ya zo ya aure ta. Bari da barin ku ji audio din da kyau.
Safira, I don't love you. I don't want to marry you. I will never marry you. May Almighty Allah not ever allow me to marry you. Save it. Like, what do you want from me? Leave. Leave. One thing is, man follow where peace is. I'm not yet. In fact, you now talking to you is rubbish. I don't want it. You understand? Why? Because talking to you every day up to now, fights. You haven't get peace from you. You haven't like talked to you and have normal conversation with you. No. Plus, I don't marry you, and I no go ever marry you. You understand? Because I know men know what they want, just like the way you said. And we are cautious, and we are like, we know exactly what we want, right? You understand? Look, I would have fallen for this trap, and at the end of the day, what like God have already said, I would have divorced you. It would have happened. And at the end of the day, I don't want to be a person that have a broken family, right? I'm happy that this thing happened. That's why it's good for you to have
Kun ji anan ya ce shi baya son ta, waye ya tashi ya dawo ya gode Allah da bai aure ta ba. Ta daina, saboda duk lokacin da suke yawaita magana, suka yi magana, sai sun samu sabani, sai sun yi fada kaza kaza. Waye ya tashi ya dawo ya ce ko da ya aure ta zai rabu da ita saboda halinta kaza kaza dai haka nan. Gashi na kuna je ke ce maza sun san abin da suke so. Shi ya gode Allah da bai aure ta ba. To kuma kun ga daga ƙarshe kuma sai ya zo ya aure ta.
Like people that pray for you, people that like you have that kind of stuff. So stop disturbing me. After this voice note, I will delete your number. You understand? If you don't text me, I don't have your number again. Fuck off. Live your life. You understand? I have a wife right now, and you said it multiple times. I love my wife. You said it multiple times, and I love her. You understand? She's pregnant, and I love her like that. You understand? You are wasting your time. You understand? You're wasting your time. If you are here, it's just us. We'll just be talking. If you are not here, still the same thing. Live your life. You go out. Men already, they are waiting to like prey on you. They should prey on you. Useless you. The moment I see that, okay, your life is useless, you can't come close to me because the little thing I'm trying to like help with to see that, okay, nothing bad happened to this girl, that's already been ruined. Then you live your life. If you don't change this character, you marry, you will never enjoy the marriage. The man will never enjoy the marriage. As long
Lokacin yana da mata, kun ji anan yake cewa matan shi tana da ciki, ta fita a harkar shi, shi zai share nan ta kuma waye. Gashi nan dai kun ji da kunnen ku irin abubuwan ya gaggasa mata maganganu mara daɗi. To kuma daga ƙarshe ya zo ya aure ta.
For useless reasons. I left you, in fact, for a very good reason that anybody that have sense should measure it and understand. And it's not from my head that people dated for like 8 years, 10 years, and they don't end up together. They end up marrying different partners. So leave. You understand? I have a family now and I love my family. You know, so what do you want? What do you want? You've said it multiple times and it's obvious it's there. You know, I've married and I have my wife. Live your life. Follow the men you said that make you happy. You said there are people that make you happy. You said I've never made you happy before. So which one is this one? I beg, I'll send you first note. I'll not delete it. Rather, I'll just delete all our chat as usual. You know, live your life, please. Have a nice life. Understand? If you want to be here, then you should just be like giving me peace. If you're not giving me peace, everything should just be neutral. But don't come here and be like trying to provoke me. You understand? I went to office, I worked, and
Yanzu me za ku ce gaba da wannan abun nan dai? Duka dai lokacin da yake gaggasa mata baƙaƙen magana ne a WhatsApp a lokacin kafin ya aure ta ne, kafin ya aure ta Safira. Bayan lokacin yana tare da matan shi, matan shi tana da ciki. To ina jin ta yi masa magana ne, kuma shine yake gaggasa mata bakar magana, har yake cewa a wannan na ƙarshen za ku ji yana cewa ai ba akan su ne aka fara soyayya na shekaru da shekaran, ai shekara 8 ana soyayya, ko ai shekaru ana soyayya, kuma a zo ba a aure juna ba. Saboda haka ta fita daga harkar shi. Waye ya tashi ya dawo. To kuma kamar yadda na faɗa, daga ƙarshe kuma ya zo ya aure ta, ya rabu da uwar gidan, sai kuma yanzu kuma ya kuma dawo da uwar gidan. Shine dai haka nan dai.
Which one is this one? I beg, I'll send you voice note. I'll not delete it. Rather, I'll just delete all our chat as usual. You know, live your life, please. Have a nice life. Understand? If you want to be here, then you should just be like giving me peace. If you're not giving me peace, everything should just be neutral. But don't come here and be like trying to provoke me. You understand? I went to office, I worked, and I'm tired. I came to my house. I need to like relax, you know, chill, eat, and sleep. Life goes on. You understand? What am I getting from you? What? What am I getting from you? Is it peace? No. Is it like you're helping me with anything? No. Probably now if they talk, you say sex. I can get it from anybody I want. Anytime I want. In fact, a girl that have shape that's more beautiful than you, I can get it. Let's be sincere to ourselves. So you see that you are just a disturbance, you are just irrelevant, you are like a liability.
Kun ji Magana dai shi yasa mutane da yawa suke cewa to duk abubuwan nan da ya gaya mata, me yasa ta zo kuma ta aure shi? Saboda maza yawanci ba canzawa suke ba. Idan suka yi duk abin da suka yi maka kana waje, idan ka shigo gidansu kai expecting fiye da haka. Saboda a nan har yake gaya mata cewa me take masa, like ya ne zan saka muku shi da Hausa, yake cewa menene amfanin ta auren shi idan menene ma saduwan aure ne zai iya samu a duk inda ya ga dama, a wurin koma waye zai iya samu a wurin wanda ta fita shi, wanda ta fita kyau, waye ya tashi ya dawo, kaza kaza, menene menene. To Allah zai sa mu dace, Allah ka raba mu da mummunan kaddara daga mu har iyalan mu har zuri'an mu. Allah ka tausaya mana, ka tausaya wa zuciyar mu. Na wallahi ni a wani ɓangaren na fahimta irin tana tsananin son sani haka nan ne. Kuma in kamar da kuke gani dai haka nan, tun kafin, ba wai saboda kuɗin shi ba, tun kafin ya kuɗi take suke tare da shi tun suna makaranta. To irin shakuwan dai haka nan. To ita kuma kun san mata, su maza zuciyarsu, wasu mazan zuciyarsu kamar dutse dai haka nan. Wannan fa aminiyar Safira kenan, na gaya muku aminiyar ta ita ta mata babban kawan amarya lokacin aurenta, amma nan duka a live ma ta shiga TikTok ta zo take ta kan iya shege, tana ta kan yi wa Safira iya shege, tana jin daɗin akan abubuwan da ke faruwa. To shine dai duka ya kamata ku ɗauki darasi a labarin nan gaba ki ɗaya da kuka karanta, kuka lissafi, kuka ji abubuwan da aka faɗa, kuka saurara da kunnen basira. To ya kamata a ku ɗauki darasi. Duk abin da zaki gaya wa mutum naki na kanki, sirrinki, ki sa ma ranki cewa ki lissafi idan lokacin da wani shaidan ya zo shiga tsakaninku, ya sa kiyayya a tsakaninku, wannan abin da kike gaya mata idan ta gaya ma wani ko kuma ya zo duniya, yaya duniya za ta kalle ki da wannan abin? Gaskiya a wani ɓangaren ina tausaya wa Safira saboda yanda gashi nan kamar duk wanda take so, irin duk wanda take so kaman sun zo sun jiya mata bayani zan saka koya ne. Wallahi na tausaya mata saboda kun ga kawarta ta zama babban makiyarta, ita ce take mata iya shege daban-daban. Ga wanda take alfahari da shi, shi mijin nata, shi ma ya haka nan haka nan. Ta yi deleting dukkan hotunan da ke shafinta. Kun san da ta yi deleting wanda take tare da shi ne, to ake ta kan magana ta yi deleting hotunan Ahmad, waye ya tashi ya dawo. Daga ƙarshe ta yi deleting komai ba. To Allah dai ya kawo mata sauƙi a cikin lamuranta ita ma. Idan kuma da gasken gaske ne ya dawo da ita uwar gidan tasa, to Allah ya sa mu dace. Ko kuma me za ku ce, wani darasi kuka ɗauka? Shi yasa kullum nake gaya muku ku daure ku koya ma zuciyarku haƙuri da abin da kuke so, saboda yawanci yawanci idan kuka lura Allah yana jarabtan ka akan abin da ka fi so ne. Dan ni ina ganin kamar Safira tana bala'in tsananin son Ahmad, to shine Allah ya jarabce ta ya hana ta shi a farko, kuma da ta zo ta nace ta shiga, kuma gashi nan zaman shi ma din yana bata samu yadda take so ba. To Allah ya daidaita tsakanin su, idan akwai sauran rabo Allah ya bata. Me za ku ce? Ku koya wa zuciyarku son kanku, shi ne dai kawai abin da ni kullum nake faɗa. Don wallahi kai, musamman namijin, kika ce kun ga aka ce idan wanda ta ce namiji uba ne za ta mutu maraya, in ji Hausawa ko? To Allah ya sa kada mu mutu marayu saboda namiji. Kawai kowa ki kula da kanki, ki sa abin da kike so a gaban ki, Allah ya taimaka. Idan kuma yayi ne yayi daidai. To saboda suna faɗin cewa watakila ma ita Safiyan watakila ma bai dawo da ita ba, dan ta saba irin wannan shigantakan tun da muka sani, tun da suka rabu da Ahmad. Wani lokaci za ta organizing party ta sa kaman shine ya dawo da ita, ko kuma ta yi organizing, duk da dai ba ta sa kowa, za ta iya sa kamar irin wani namiji ne ya ce "I am sorry" ko kuma kaza kaza. Ta yi party ya fi so nawa. Ina ganin last one da ta yi ma, in kuka duba comment section za ku ga mutane su dinga cewa kaza kaza, suna gaya mata ba daɗi haka nan akan ta daina wannan shirman da take yi, tunda za ta dinga sa kamar irin namiji da ya ce mata kaza, ya ce mata kaza, kuma ba za a nuna namijin ba, kamar ita ce take organizing makanta. Wasu kuma suka ce to ko kuma Ahmad ne yake mata ba a nuna shi ne. To kuma menene? Allah ya sa mu dace, tabbatar da alkhairi. Me za ku ce? To wannan gulma yayi tsaye, ko na ce rahoto, ko da yake rahoto ne na kawo muku, dama ban yi ne magana ba, amma kawai saboda na ga wasu suna saka wannan audio ɗin nan da na saka muku kafin ya aure ta, suna nuna kamar a yanzu ne ya tura mata wannan audio din da tun kafin ya aure ta ne haka nan dai. Lokacin kuma matan shi nan da ya rabu da ita, ita uwar gidan tana da ciki haka nan dai. To kuma menene? Allah ya sa mu dace, ya sa ƙauna ya yi wini ko ya ne zan saka. Allah, Allah ka taimaki masoya, Allah kar mu fada cikin masu ganin kamar zafin naƙuda, zafin so ko ta ce yafi na haihuwa. To Allah ya sa mu dace.